Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 63.
Watanni suka ja bata ji daga gare shi ba, sai kuma ga ciki. Nan ya samu gurin makalewa, wai ta haƙura ta haife shi tukunna. Zuwa lokacin koma menene yake jira zai fito. Kuma wai sun yi alkawari ba za su haihu da wuri ba har sai ta samu ƙwarewa akan aikinta, ta samu matsaya mai kyau. Amma me ya faɗa mata Allah masani, sai gashi ta yarda ta haifi yaron da aka ce wai har gida yake zuwa miki da shi. Ta ƙarashe maganar tare da watsa ma Raina da ke kallon ta baki da hanci a sake wata irin harara. Amma ita dai bata ji wani abin tashin hankali a labarin ba, kuma abin da zai saka a hana shi aurenta. Idan wannan dalili ne, ai bai isa dalili a gurinta ba. Sai bayan ta haifi yaron ne sannan ya fara fito mata da ainihin halinsa. Ta buƙaci ta je ganin gida su ma su ga jaririn, amma ya hana ta zuwa, wai ta bari sai ya ƙara gwaɓi. Shekara ɗaya, biyu, matar nan ko cikin garin da suke Bilal ya hana ta ta je. Nan ya ɗauki fasfot ɗinta ya ɓoye, kuma labarin aiki shiru. Still suna zaune lafiya har dai ta sake samun wani cikin bayan maganin planning ɗin da take sha. Ashe Bilal ya canza mata da na bogi. To a wannan lokacin ne ta tayar masa da rikici akan cewa ita fa sai ta zubar da cikin. Sai ya samu damar da zai sake buɗe mata ainihin wane ne shi. Nan ya fara kulle ta a cikin gidan. Wata rana ma a cikin ɗaki har ya je ya wuni a gurin aiki ya dawo tana kulle. Sannan ya ƙwace wayarta da duk wani abu da zai sada ta da waje. Shi yake kai yaron su makaranta, idan ya tafi sai ya kulle ta, idan ya dawo kuma zai buɗe ya shiga ta ciki ya sake rufe ta. Haka ma washe gari. Idan kuma ya haɗu da wanda ya san su ya tambaye ta, sai ya sanar da su cewa sun rabu. A haka ta ɗauki watanni 9 tana rainon cikin nan, ko bakin ƙofa bata taɓa takawa ba. Sai da ya ga za ta rasa ranta kafin ya kai ta asibiti aka yi mata tiyata aka cire yaron. Amma a son ransa ya so a ce shi zai karɓi haihuwarta a cikin gida. Ganin tana neman haukacewa ya sa ta so guduwa daga asibitin, sai dai rashin fasfot ya saka ta haƙura. Hakan ba yadda ta iya ta bi shi ta ci gaba da renon abin da ta haifa. Gashi can ba irin nan ba ne da makwabta za su dinga shiga ballantana har a fuskanci ba lafiya kake ba. Da suka ga ba sa ganin fitowarta ko wucewarta ma sai suka ɗauka ba ta nan ne. Haka dai bayan tsawon shekaru da Bilal ya mayar mata da gidan aurenta tamkar kurkuku. Sai gashi emergency surgery ya taso mishi. Hakan ya sa ya fita ya manta bai rufe ɗakin ba. Da wannan damar ta samu ta yi amfani ta shiga ta buɗe da safaya key ɗinsa. Nan ta tarkata komai nasu da na yaran ta gudu ta bar masa gidan. Sai gashi bayan ta samu ta isa ƙasar tasu, iyayenta ko gidan basu bari ta shiga ba suka koro ta. Har ƴan uwa da dangi kowa ƙin karɓar su yayi saboda guduwa yayi da ita suka je suka yi aure a masallaci ba tare da sanin kowa ba. Don haka ba ta da zaɓin da ya wuce ta dawo gare shi. Shine da abin ya ishe ta ta koma ta yi ta ya sake ta yaƙi. Shine ta kai shi ƙara. Ganin zai iya rasa aikinsa da kuma damar zama a ƙasar da ya samu idan ya ja maganar ya sa ya sake ta. Bisa sharaɗin za ta bar masa babban ɗansa. Ta yarda da sharaɗinsa, saboda ita ma ƙarin ɗawainiya ne a kanta, kuma ba ƙwaƙƙwaran abin yi take da shi ba, wanda za ta kula da kanta har ma ta kula da yaron. Shi ne ya dawo da yaron Najeriya, ita kuma ta nemi aiki tana kula da yarinyar ƙarama. Amma wahala da ƙalubalen rayuwa ya saka ƙarshe ba ta da zaɓin da ya wuce ta yarda ta dawo zama da shi, gashi har ta haifa mishi ‘ya ta uku. Hannun Raina dai gagarar barin bakinta ya yi, ga zuciyarta da take dukan ashirin ashirin. Ai baki riƙe baki ba tukunna. Ba dan Allah ya tsare mun tsananta bincike ba, da yanzu ke ma idan kuka tafi sai kun yi jikoki ki dawo ganin kaburburan mu. Kuma ni ce nan na bawa daɗin dalin shawara akan cewar idan kika yi taurin kai ya barki ki je ki ɗanɗana dan Allah. Ashe dai da sauran lissafin ki. Dol, ni nake son ki zallan ki ba komai ba. Afifa sarakuwar General ce wadda zai nuna ta a duniya saboda cimma wata manufar shi a duniya da kuma daular siyasa. Zamana da ita hoto ne kawai na ruɗin duniya, amma ke ce matata mai ɗaki na. Zan sirrinta ki a duniya ta, babu ruwan General ko kuma Anta Hauwa ko kuma Momin M ko kuma Amisha ko Afifa da ke, domin bata ma san ki ba, kuma ba za ta san ki ba. Ni kaɗai ke da ke, zuciyata taki ce, don Allah kada ki bari a rusa kyakkyawan tanadin da na yi mana. Ta shiga tunano abin da ya faɗa mata a haɗuwarsu ta ƙarshe. Wato ta tsallake rijiya da baya ne bata sani ba, da yanzu ita ce za ta kasance Afifa ta biyu. Ikon Allah, ta ayyana a cikin ranta. Shi yasa ashe baya damuwa suke yin waya mai tsawo ko da a ce yana gida. Kuma a lokacin da ta san cewa da mata a gidan tana ganin rashin dacewar hakan, ko da ta yi masa magana sai ya nuna ɓacin ranta. Ita kuma soyayya ta rufe mata ido, ko ɗaya ba ta yi tunanin idan ita ce a gidan yaya za ta ji a ranta ba. Ko da a ce yanzu zaman kawai suke yi, amma duk da haka matar shi ce, hakan cin fuska ne a gare ta.
Maryama ce ta kalle ta cike da takaici. Ke kuma da yake ya same ki baki da gata, ga sokanci da wauta na ban mamaki, shine har ya saka ki a kwana yake ta wasa da kwakwalwarki. Da kuma Allah ya dawo miki da abin da kika rasa, shine ya so kafin mu farga ya yi ya ɗauke ki, domin ya je ya yi yanda yake so da ke. Shi yasa gara mu haɗa ki da ɗan uwanki kafin mu wayi gari mu samu ke ma ya gudu da ke. Yadda Maryama ke bayanin nan zaka ce ita ce ta yanke hukuncin nan da kanta, ba wai labarin abin da ya faru take bayarwa ba, inda ka san ita ta shirya komai da komai. Raina ta yi shiru. Kwana 2 duk wani abin da ya shafi Uncle Bilal sai ya saka jikinta ya yi sanyi. Ta sani ta shaida da kanta cewar Uncle Bilal mutumin kirki ne, kuma ya taimake ta. Irin taimakon da ba don shi ba da hala yanzu bata kawo inda take da cikakkiyar lafiya da kuma hankali ba. Amma ko ita da ba wani buri take da shi a rayuwarta ba, ba ta jin za ta iya zaman da Afifa ta yi da shi. Ko ina aure zai kai ta za ta je, amma ba za ta iya rabuwa da ‘yan uwanta da iyayenta ba. Ga kuma ‘yar uwarta kwalli ɗaya da take da ita a duniya kaf. Ba ta jin za ta iya jure rabin shekara ba tare da ta sanya mama a idanunta ba, ballantana kuma dadinta. Kanta a ƙasa take zane da yatsanta a jikin kafet ɗin da ke lailaye a tsakar falon. Yasir ya dubi dogayen yatsun kafar ta masu haske yana ayyana yadda lallen bikin su nan da sati 3 zai yi mata kyau matuƙa. Shi kam ya sha jin cewa duk abin da aka saka ma rana saurin zuwa yake yi, amma ya tabbata ban da ranar aure. Domin a cikin sati ɗayan da ya shuɗe tun bayan da aka saka musu rana ya ci a ce an cire sati na biyu. Ta ɗago jin ya yi shiru ta dube shi daga inda yake zaune. Shi ma a saman kafet ya lankwashe kafa ɗaya ya miƙe ɗaya ya jingina da kujerar da ke kallon tata. Ai kuwa karab suka haɗa idanu huɗu. Ta yi saurin sake sinne kai a ƙasa tana murmushi tare da kare fuskarta da tafin hannunta. Umri, my life, gani na zo ƙafa da ƙafa domin wancan saƙon ba mai isowa a waya ba ne. Please, ki maimaita min abin da kika ce jiya domin ina so in ji da kunne na. Matse bakinta ta yi cikin matsananciyar kunya, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Na manta fa." In tuna miki kenan? Ta girgiza kai da sauri. Ka sha ruwa tukunna. Kin saka maganin mantuwa a cikin ruwan ko? Yadda idan na sha zan manta da abin da ya kawo ni. Shi yasa kika tuna min in sha har sau uku. Ƙoƙarin dakewa ta yi. A'a, na soyayya na saka. Shi yasa na damu ka sha. Nan ya shiga darawa sosai. Ita kuma ta kare fuskarta tana taya shi. Sai da ya lafa musu sannan ya ce, "To ai ba zai yi aiki ba, domin kin riga da kin gama da ni, babu abin da ya yi saura kuma." Shikenan, ni kuma ba zan iya asarar kuɗina ba, tunda dai ka san saboda kai na yi, kuma idan baka sha ba ya zama asara. Ta faɗa tana ƙoƙarin danne abin da take ji a ranta. Ƙoƙari take yi ta jahirar tasu kamar yadda Ummi da Safina da kuma malamar da ta fara ɗaukar darussan rayuwar aure a gurinta ta horar da ita, domin kullum idan ya zo fa shine mai hirar, ita sai dai a barta da sauraro da kuma murmushi. Amma kuma yau ita take jin daɗin hirar, don haka ita take jin sa da hirar domin ta gwada cewar ta ɗauki karatun. Raina, ina son ki, irin son da baki ba zai iya misalta miki yawansa ba, saboda ba a ƙirƙiri kalmar da za ta ɗauki girmansa ba. Amma ina fatan ki fahimci hakan a cikin rayuwar da za mu yi a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Sai dai ina ganin lokacin kamar yayi mana kaɗan ki fahimci irin ainihin son da nake miki, ko da za mu ƙara shekaru 100 a nan gaba. Idan ta ce bata fara zurfi a cikin soyayyar Yasir ba, ita kanta ta san cewa ƙarya take yi, kuma tana daɗa dilmiya Uncle Bilal yana ficewa a ranta. Sannan yanzu soyayya take yi mai sanya nutsuwa da kwanciyar hankali, babu takura, babu fargaba ko kuma samatsi a tare da ita. Sai ma ta fara dasa ayar tambaya akan wadda ta yi a baya, domin ji take yi kamar ita ta tirsasa zuciyarta a baya ta amshi abin da ta zo mata da shi, ba kamar yanzu da zuciyar ke riƙe da linzaminta ba, kuma janta take yi wurin Yasir kai tsaye. Ni ma ina son ka yaya Yasir, sosai fa. Ya dube ta da mamaki, domin bai yi tsammanin samun amsa daga gare ta ba. Sai zuciyarsa ta yi masa sanyi, ta yi mishi haske kamar babu sauran duhu a cikinta. Nan ta sake ɗagowa suka yi ido huɗu da shi da yake aika mata kallon mamaki. Amma a maimakon ta sinne kai ko kuma ta rufe fuska kamar ɗazu, sai ta sakar masa murmushi mai sanyin da ya saka shi fara tasbihi ga Ubangiji a cikin ransa. Ba za ka sha ruwan ba? Ta tambaya tana katse shirin domin yaƙi take yi da kunyarta ta ƙanƙanin lokaci. Kuma idan suka ci gaba da zama a kuramen nan yana yi mata kallon da shi ma bai san yana yi ba. Zai sake dawowa. Dole ne Raina, dole ne. Ya ce yana ɗaukar glass cup ɗin da ta tsiyaya mishi ruwan ya kai bakinsa. Idanunta za su taɓi tamɓelan kallon Adam's apple ɗin shi ta yi saurin kawar da su. Na jiya da kika faɗa ma kenan haka yake? Ta gyaɗa masa kai cike da tabbatarwa. Sai ya shaƙi iska ya sauke ajiyar zuciya.
Na ran nan fa da kika tura mini su kika goge. Shi kuma sibil da baka kika yi, ko kuma in ce da hannu? Sai da ta ɗan yamutsa fuska alamun tunani, domin bata fahimci kan zancen nasa ba. Ranar da muka fara chatting a WhatsApp. Oh, ta juya idanu tukunna. Ashe duk lokacin nan yana riƙe da shi. Bai yi magana ba ne kawai sai yau. Shafawa idanunta toka ta kalle shi ta ce, "Well, lokacin zuciyata ce ta rubuto, tunda idanuna sun makance a lokacin. Da ke ban gaji da makanta ba, shine na goge. Amma a yafe ni don Allah." Wannan karan Yasir ne ya samu kanshi da kasa magana. Ita kuma kunya kamar ta tona ƙasa ta shige a cikinta. Domin a wannan karan gani take yi kamar malamar za ta jawo mata zubewar mutuncin ta baki ɗaya a idon Yasir ɗin. Kokwanto Yasir ya shiga yi. Anya wannan ɗin Hafsatu Raina ce? Ko kuwa an canza mishi ita ne bayan ta zo gidan Ummi? Ya yi gyaran murya sannan ya sauya akalar zancen nasu, ganin gaba ɗaya ta takura kanta, domin har juyawa take yi tana fuskantar wani gefen. Waye buɗe miki social media handle? Safina ce ko? Sai ta juyo. Yawwa, yaya aka ka gane ni? Ko su ne suka gwada maka kana da namba ta wai? Ya girgiza kai. Ban tsaya dubawa ba, amma kuma ina gani na biyo amaryata. Kuma ko da a ce ba sunanki kika saka ba kenan, zan ji a jikina. Ya ƙarasa kamar ya san tunani na gaba kenan da ya zo mata a kwanyarta, cewa daga sunan nata ya gane. Ta jinjina kai. Ai na ga yadda 'yan mata suke rububin hotunan kama. Ta bayyana abin da ke cin ranta tun a ranar. Duk share su, ki ɗauke su kamar 'yan uwana maza, domin a idanuna ke kaɗai ce mace. Murmushi na shirin ƙwace mata sai dai ta maze. To Aisha da na ga hotunan ta da yawa a wurin fa, wani ma ai sai ya ɗauka ita ce matarka idan bai sani ba. Tana cikin masu managing account ɗin ne, amma zan cire ta idan har ba kya so. Sai ta ji kanta yana fasuwa. To, bari in je in kawo maka abinci. Ta miƙe da murnarta ta wuce zuwa ciki. Shigowar shi gidan kenan ya samu mutanen gidan a jikin ƙofar Aisha ana ta faman ƙwanƙwasawa amma ta ƙi buɗewa. Nan ya yi musu sallama domin su san da isowar shi. Sannan Umma ta matsa daga bakin ƙofar tana sauke numfashi. Rabanta da cin abinci tun jiya, kuma yau ma bata karya ba. Dan Allah ka fito da ita ta ci koda na dare ne. Da to ya amsa, yana jin nauyin kasancewar shi sila na dukkan tashin hankalinsu. Gashi bai iya maganin wanda ya taso musu rana ɗaya ba, amma har ya sake saka su a cikin wani. Sai ya ji kamar wani abu mai kama da nadamar ɗora save the date ɗin shi da ya yi akan status yana neman kama shi. Amma ko bai saka ba, kasancewar zai auri Raina a wannan ranar ba abin da zai sauya. Sai dai kai cansa shine, duk lokacin da za a ga mutanen gidan a cikin damuwa idan aka bibiya to shine sanadi. Nan ya ƙarasa jikin ƙofar ya bubbuga sau ɗaya, a na biyu, sannan kuma ya kira sunanta. Aisha, ki buɗe ƙofar, ni ne. Shiru. Nan ya murɗa handle ɗin ya ji shi a garƙame. Ki buɗe ƙofar don Allah, ina so mu yi magana ne. Shi ma ya ji shiru, ko motsi babu, alamun ba za ta buɗe ba. Ya rintse idanu ya buɗe yana furzar da iska, sannan ya gyara tsayuwar shi yana sake ƙwanƙwasa ƙofar sau biyu. Kana ya ce, "Darling, ki buɗe please." Bai fi sakan 5 ba sai ya ji ƙarar murɗa mukulli. Yana murɗa ƙofar kuwa sai gashi ta buɗe. Irfan ya yi maza zai bi shi ciki ya dakatar da shi. Ina zuwa tukunna, bari na shiga na fito. Ya shiga da sallama sannan ya tura ƙofar a bayanta, amma bai rufe kirif ba. Tsayawa ya ƙare wa ɗakin kallo na 'yan daƙiƙu. Tunda wannan ne karan farko da ya taɓa shigowa, ba kamar ita ba, wadda ta saba shiga ɗakinsa duk yadda ta so, musamman ma a Nijar, kuma ya yi faɗan har ya gaji amma ba za ta fasa ba. Sauke idanun shi a kanta tana kwance a bakin gado. Ta takure, ta naɗe jikinta a guri ɗaya. Nan ya ƙarasa kujerar da ke can gefe, amma kuma zai iya kallon fuskarta daga gurin. Ta yi wani iri kamar ba ita ba, ta lalace, idanunta sun faɗa, rama ta fito mata har akan fuskarta. Dama ita ce dalilin dawowar shi a yau ɗin, ba don ya gama abin da ya kai shi ba, gashi babu taimakonta, sai abubuwan suka haɗu suka cakuɗe mishi. Shi yasa daga saukar shi ya fara zuwa gurin sanyin idaniyar shi ta sanyaya mishi rai kafin ya ƙaraso gidan. Tun ranar da aka tsayar da ranar auren shi da Raina ta kira shi ta faɗa mishi idan ta mutu shine sanadi. Shine take ta ƙoƙarin ganin ta kashe kanta ta hanyar amfani da yunwa da kuma makamantansu. Tunda gubar da ta nema a asibiti ta gagara. Gashi mahaifinta ko a jikinsa, kamar ma bai san ana yi ba. Duk kuwa da irin soyayyar da yake nuna mata, amma a wannan karan ya zaɓi farin cikin shi da na Raina fiye da na 'yar cikinsa. Har gwamma ma Maryamu an ce tana yawan zuwa duba ta, kuma ta yi tayi da ita akan su koma gidansa amma ta ƙi. Ita nata son, So take yi idan har ma mutuwar za ta yi, to ta mutu kan idanun Yasir, domin shi ne sanadin mutuwarta. Hakan zai sa ya fi jin zafi akan abin da ya yi mata, domin ta yi dakon son shi tsawon lokaci. Menene yake daminki? Idan na faɗa magani za ka bani? Bai ji zafin kaushin muryarta ba, duk da yadda ya tsani raini, amma a yau koma menene za ta faɗa mishi zai ɗauka, in dai har za ta haƙura da abin da ta saka a gabanta ta koma daidai kamar da. Ya fi ƙarfina ne, amma da ni mai baki shine Aisha. Ta sako da ƙafafuwanta ta tashi zaune da ƙyar tana dafa bakin gado, domin jikinta babu ƙarfin da za ta iya zama na tsawon lokaci, amma kuma tana buƙatar ganin idanuwan Yasir da kyau. Ashe ka sani yaya Yasir? Kafe ta yi da idanunsa. Ban cancanta ba ne ba shi yasa. You deserve better, Aisha. Better, wani irin better? A ina better ɗin yake bayan wanda nake kallo a gabana yanzu? Ko dai ni ɗin ce ban cancanta ba ka ƙi ka faɗa min gaskiya, saboda ni ba 'yar ƙasar ku bace ko? Shi yasa koyaushe sunana baya fitowa da kyau a bakinka, ko kuma dan ni ba garinmu ɗaya ba, ko dan ba mu haɗa dangantaka ba. Amma ai ni ma 'yar Afirka ce, kuma ni ma musulma ce 'yar uwarka. Bayan musulunci ke 'yar uwata ce, kamar yadda nake jin Sabir, Suhail da kuma Irfan, haka nake jin ki a raina. Babu abin da ba zan iya saboda ku ba, kuma ba zan bari wata cutarwa ta zo zuwa gare ku ba. Najeriya kuma haihuwa ta aka yi, amma kuma Nijar ita ce ta rene ni. Ita ta bawa Yasir mafaka, ta kuma kare shi, ta mayar da shi wanda duniya take kallon shi a yanzu bayan Najeriya ta zubar da shi akan gwiwoyinsa, kuma har yanzu bata haƙura da ƙudurinta na kai shi ƙasa ba. Ke da iyayenki, kuna da matuƙar daraja a idanuna, Aisha. Idan haka ne to ka aure ni yaya Yasir, don Allah, idan ba haka ba mutuwa zan yi wallahi. Na yi maka alƙawarin za mu zauna lafiya da Raina, ba za mu ɗaga maka hankali ba. Aisha, ki saurare ni. Bata gama amayar masa da abin da yake cinta ba, don haka bata saurare shi ba. Ta ci gaba da cewa, idan kana son mu haɗa kanmu ne, zan yi ƙoƙarin ganin hakan ya faru iya iyawata daga ɓangare na. Insha Allahu za ka samu nutsuwa da farin ciki. Ban damu da ita ce uwar gida ba, idan har za ka yi min alƙawari ma, zan iya jira ka fara aurenta tukunna. Roƙona kawai, ka sama mini wuri a zuciyarka ko yaya ne. Ina tabbatar maka a hankali ni ma za ka so ni. Ka gani ma bani da uwa kamar Raina, ni ma marainiya ce, ka taimaka min. Ya kalli yadda take sauke ajiyar zuciya bayan ta gama, ga kuma hawaye shaɓe-shaɓe da ke bin kuncinta. Ko babu komai tunda ta samu ta fitar da abin da yake zuciyarta ya san za ta ji sauƙi. Kin cancanci mutumin da yake son ki ne da dukkan zuciyarsa, ba wai wanda zai sama miki gurbi a cikinta ba. Aisha, a matsayina na yayanki, ba zan yarda in baki irin mai halina ba, domin na yi imanin kin cancanta fiye da haka, kuma za ki samu, don Allah kada ki sauke farashi. Yanzu ko da wasa ba zai amince ya nuna yana son ta ba domin ta ji daɗi a ranta, ko da zai iya janyewa daga baya? Takaicin kanta ne sosai ya kama ta, da ta sani da ta haɗiye abin da take ji, ko da zai kashe ta akan wannan zubar da kima da ta yi, kuma gashi babu biyan buƙata. Shikenan, je ka na gode. Ta ce tana son komawa ta kwanta. To tashi ki ci abinci. Bana buƙata. Ta juya ta ci gaba da matsar ƙwallarta. Ya sauke nan nauyar ajiyar zuciya na rasa wani tunani ɗaya zai kama a cikin abubuwa barkatai da ke mishi yawo a kansa. Ina tsoron Allah ya kama ni da laifin rashin adalci. Miƙewa ta yi zumbur da kuzarinta, bata san daga inda ya zo mata ba, saboda abin da ya furta. Ta dube shi tana share hawayenta. Zan yafe maka yaya Yasir, ka amince za ka aure ni. Shi kenan, sai kin ci abinci za mu yi magana. Ya miƙe tsaye, duk takun shi yana jin nauyin hukuncin da ya yanke yana jan shi. Suna jiran ki a dining table. Bai sake kallon inda take ba, ya fito ya jawo mata ƙofar. Rena. Sai da ta raka shi sannan ta dawo ta tattara falon da suka zauna tana mamakin. Wai ita ce yau da yaya Yasir suka yi hira irin na saurayi da budurwa. Wai ita Hafsatu ce yaya Yasir ya dubi idanunta ya jaddada mata kalmar soyayya ba kuma kishiyarta ba. Kwanukan ta kai kicin ta ajiye, nan ta dawo ɗakin Ummi. Yanzu a nan take kwana saboda gyara da aka fara yi mata. Tana shigowa Aunty Zinat ta yo kanta ta riƙo hannunta, nan suka zauna tana tambayar ta yadda suka yi. Yaya, kun yi magana sosai dai ko? Ina ba kurmanci kika yi ci gaba da yi masa ba. Me kuka ce? Min yi fa, sosai ma. I, shine na ce ki yi min bayani dalla-dalla. Saboda ina so in sani in san cewa ba ɓata kuɗina ne na saka ki a ajin malama ba. Idan ba haka ba kuma, ni da kaina zan zauna in baki darasi. Duk duhun da ke kanki sai ya yaye dan ƙaniyarki. Na ga Fauzi ma, wadda take ikirarin cewa ba ta so, ballatana ke da kike sakin wannan munafikin murmushin.
Muna kai ki zuwa anjima za mu ji 'yan biyu. Raina ta haɗe kai da cinya cike da jin kunya. Gashi da ita ta gayyato Anti Zinat, domin tun da Yasir ya kira ta ya sanar da ita dawowar shi a yau ta rasa nutsuwar ta baki ɗaya sama da ƙasa. Ummi ta ce ta kira Anti Zinat ta roƙe ta, shine ta samu ta zo suka haɗa mishi abinci. Nan suka shirya yadda za ta tarbe shi, ita ma kuma ta shirya. Da na je gaisawa muka fara yi. Anti Zinatu ta kasa kunne tana jin kanin labarai. Sai na yi mishi yaya hanya, sai muka yi taɗi. Shi taɗin me da me kuka ce? Sai ta yi kamar tana tunani. Kana ta ce, na manta. Allah ya shirye ki. Ta miƙe ta barta a gurin. Babu jimawa ta dawo riƙe da kofi mai ɗauke da markaɗaɗɗen ruwan karas wanda aka saka wa ɗanyar citta, lemon zaƙi da kuma lemon tsami kaɗan. Nan aka markaɗa aka tace ta ce mata ta sha. Da ke akwai daɗi babu musu ta karɓa ta sha. Anti Zinat tana jaddada mata idan za ta dinga haɗawa akai-akai tana sha sau biyu ko zuwa uku a rana. Nan da sati 2 za ta ga yadda fatar ta za ta murje ta ƙara sheƙi. Sannan kada ta yi wasa da cin kokomba da kuma haɗin dabino shi ma. Hankalinta na kan saƙon da Yaya Yasir yake sanar da ita ya isa gida tare da godiyar tarbar da ya samu daga gurinta. Nan ta amsa masa da to. Anti Zinat ta girgiza kai kawai, ta bar mata ɗakin domin ta yi shirin komawa gidanta. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.